Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. A jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda wannan ɗan uwa ya yi roƙo, duk da na sha faɗa cewa duk lokacin da kuka ga na yi bayanin magani, to na bayar, na bayar, sai dai a ta maimaitawa, amma ba laifi ba ne, domin wasu yanzu suka riski shigowa cikin fejinmu na TikTok ko na YouTube. Don sun yi tambaya kamar ba su sani ba, ba laifi ba ne. Mutane kullum ƙara samun su ake. Shi amosani a gaba ɗayan shi totally sanyi ne, kuma mazaunin shi shine kai. Idan ya zamanto yana fitar da dafara, me ake kira wannan farin dandruff ko ƙaiƙayin kai, ko yana fitar da gari, yana fitar da menene. To har idan ba a ɗauki mataki an kawar da shi ba, to shine fa zai sauko. Kuma idan ya sauko ba ido kaɗai zai tsaya ba. Zai tsaya ido, zai sauko baki, zai sauko kunnuwa. Kaga mutum yana ta susar kunnuwa yana jin daɗi. Sanyi amosani ya sauko. Wani haƙoran shi sanyin zai ka, amosanin zai kama. Dadashin sai kaga yana ta fitar da jini, yana zafi. Wani kuma ido zai ta kwantsa, yana caɓewa, yana ƙaiƙayi, wani yana ƙuraje. To abin da nake ba da shawara shine kamata ya yi a fara magance wannan amosanin na kai. Idan ya zamanto bai sauko ba, za ka ji kanka yana ƙaiƙayi ko za ki ji kanki na ƙaiƙayi. Daga matakin nan zai fara fitar da gashin ki, in kina tsifa ko kana tsifa kana tace kai, za ka ga gashin ka yana fita. Daga ƙarshe sai ga wani farfari, daga ƙarshe sai wani dandruff ya zo kamar gari, kamar ana zuba maka toka. To duk wannan mai wanda yake wannan matsalar zai samu wato ganyen magarya gwangwani ɗaya ko kuma garin ganyen magarya a samu cokali 3, sai a tafasa ruwa ko kuma a zuba ganyen a tafasa shi ko a zuba garin a tafasa shi da zafi sosai ya tafasu, sai a sauke shi gefe. Idan mace ce sai kin tsefe kanki. Idan namiji ne an fi son kai aski, in kuma ba da gashi da yawa a kanka za ka iya yi. Sai a bar shi ya ɗan huce daidai, ba wai da zafin nan ba. Sai a riƙa ɗiba ana zubawa a tsakiyar kan, ana yayyamutsawa, a riƙa zubawa ana yayyamutsawa. Haka za a riƙa zubawa. Adadin ruwa da na ce za a sa gwangwani ɗaya shine za a sa fiye wata guda biyu. Idan cokali 3 ne babba aka zuba na gari, za a sa fiye wata guda biyu. To wannan ruwan shi za ka sa ka yayyamutsa kanka ko ki yayyamutsa kanki, ki wanke shi tas. Bacin an yi wannan an zuba, sai a bar kan ko a samu leda a lulluɓe ko a samu hula a sa. Ana so ka ba da minti 25 aƙalla. To sai ka je ka samu ruwan ɗumi mai kyau ka wanke kanka. Ke kuma ki samu ruwan ɗumi ko wani man wanke kai ki wanke kanki. To idan an wanke sai a samu man kwakwa. Man kwakwan nan yana da amfani sosai. Sai a riƙa ɗiba ana zubawa a gashin ana yamutsawa. In Allah ya yarda wannan amosanin sai ya yi fata-fata, sai ya tafi. To ƙaddara ya sauko ido kamar yadda wannan ya yi magana. Akwai ganyen zogale. Ganyen me? Zogale, ɗanyen ganye. To shi za a daddaka a kwakkwaɓa shi. A ɗan sa ruwa kaɗan sai a matse shi. A samu ɗan abin da ake ɗiga maganin ido sai a zuba. In za a kwanta sai a riƙa ɗigawa a idon guda biyu. Ko ɗaya ne yake ciwo duka za a sa. In Allah ya yarda duk inda mutum ya yi wannan wankin kan na sati ɗaya, kwana 7, sannan yana ɗiga, in Allah da duk yanda amosanin yake za a neme shi a rasa. Allah ya sa ku gwada. Kuma in kun gwada ku sanar da al'umma duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fata alkhairi. Allah Ubangiji ya warkar da marasa lafiyan mu ya ba mu lafiya.